Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ɗan takarar jam'iyyar AAC ya ce duk gwamnatin da ta gaza samar da tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki, to bai dace a sake ba ta damar shiga ofishi ba. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta dakatar da wasu shugabannin ƙananan hukumomi uku bisa zargin su da almundahana da kuma tasarrafe da kuɗaɗen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Batun haɗin kan 'yan rediyo na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso na ci gaba da barin baya da ƙura, biyo bayan da sabbin 'yan jam'iyyar suka zargi jingine sa a gefe a tsarin shugabanci.
Idan muna harkar rediyo za ku gani, idan ba ma yi za ku gani. Mutanen nan fa kullun yaƙar tafiyar nan suke, wai yau su ne a gaba.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC Omoyele Sowore ya ce duk gwamnatin da ta gaza samar da cikakken tsaro da bunƙasa tattalin arziki haɗi da lafiya da ilimi, to ta cancanci a bata maki mafi kaskanci. Sowore, wanda ya bayyana hakan yayin wata ganawa da gidan talabijin na Channels a safiyar wannan Talata, ya ce gwamnatin APC ta gaza samar da irin waɗancan abubuwa da za su inganta rayuwar ɗan Najeriya. A cewar sa, hatta ɓangaren wutar lantarki da yadda turakun wutar suka rinka faɗuwa a 'yan shekarun nan ya nuna ƙarara akwai rashin iya kamun siddi daga jagororin gwamnatin APC, ba ma a maganar ɓangaren ilimi da lafiya, wanda hatta shugaban ƙasar, a cewar Sowore, baya iya zuwa asibitocin Najeriya domin neman magani, wanda waɗannan batutuwa su ne suka haifar da tsadar rayuwa da kuma ƙara ƙaƙabawa al'umma talauci, ta yadda bunƙasar tattalin arzikin ƙasar nan ke neman gagarar kundila. Kazalika ya kuma ƙalubalanci yadda ake ƙoƙarin kafa 'yan sandan jihohi cikin gaggawa, wanda ya ce kamata ya yi a yanzu a jingine wancan tsari har sai bayan kammala zaɓen 2027 domin tattauna batun a tsanake. Da wannan kuma ku zo mu dawo nan Kano da babban labari a jihar bai wuce yadda majalisar dokoki ta dakatar da wasu shugabannin ƙananan hukumomi uku ba, sakamakon zargin su da almundahana da kuma amfani da kuɗaɗen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Yayin ƙarin hasken ta kan waccar dakatarwa, majalisar ta ce ta yi la'akari da rahoton da kwamitinta ya kawo na bayar da shawarar dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Rogo da na Bebeji da kuma na ƙaramar hukumar Bagwai tsawon watanni 3 domin bayar da cikakkiyar damar gudanar da bincike. Kamar yadda shugaban masu rinjaye na majalisar, Honorable Lawan Hussaini Cediyar 'Yan Gurasa, ke ƙarin haske a madadin shugaban kwamitin majalisar.
Majalisar Dokoki ta karɓi ƙorafe-ƙorafe akan ciyamomi, wato shugabannin ƙananan hukumomin Rogo, Bebeji da Bagwai. Ƙorafin almundahana da amfani da kuɗaɗen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, wanda nan take aka miƙa ƙorafin ga kwamitin ƙananan hukumomi don yin bincike. Ya yi bincike, ya samo zarge-zarge masu ƙarfi akan waɗannan ciyamomi guda uku, kuma ya ba da shawarar cewar a dakatar da su tsawon wata 3 don zurfafa binciken gano gaskiyar zargin da ake a kansu. Nan take majalisa ta karɓi wannan shawarwari. Yanzu haka an dakatar da ciyaman ɗin Bagwai da na Rogo da na Bebeji tsawon wata 3 har a yi bincike matsananci a gano gaskiyar al'amari.
Honorable Lawan Hussaini Cediyar 'Yan Gurasa kenan, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano. Kuma da alama waccar dakatarwa ta sanya tuni 'yan gwagwarmaya irin su tsohon kansila Honorable Nasiru Babakatu na cewa dama sun san za a zo wannan gaba. Ko da dai ya fara ne da batun kwamishinan ƙasa Honorable Abdul Jabbar Umar Garko.
Inda ike aiki babu dare babu rana, yake taimakon jihar Kano, ya kwato jihar Kano da kanan 'yan sari, domin an waye gari a mazaɓar kuma Gwale makarantar TC, kana ganin yadda aka je hostel ɗin mata aka je aka sayar, amma da Allah ya taimaki mutane sai koke talakawa da iyayen yara na wannan makaranta da mu 'yan jihar Kano 'yan sa kai muka bar ga gwamna. Abin takeici har da a cikin wakilan al'umma wanda aka zaɓa, talakawa zaɓe shi ya wakilce su, amma da shi aka wannan suka tashi na wannan guri. To yau gwamna ya je wannan guri ya ba da umarni.
A rushe wannan gaba ɗaya a lokacin da aka bayar ba da yawansa ba, bai san an yi ba, yan shan kai ne, muciya amana jihar Kano ne.
To ina waɗanda suke magana cewa su an auna musu filaye kuma ba su ga dalilin da yasa aka yi musu haka?
Ai wayannan an sallame su. Ka san shi mutum magana ake awon gwamnati, kuma mai girma gwamna ya ba kwamishinan nan mai adalci, kwamishina mai arziki wanda fito a gidan mutunci. Duk wanda aka dawo gonarsa an mai abin da ya kamata. Da wannan muke gura dabarar Garko, irin wayannan su ne masu ƙaunar Abba Kabir Yusuf, irin su Barista San Sabo daga ko Gwale, wanda suke taimakon al'umma, yan akwatu, yan grassroots, suke kawo mutum mai girma gwamna. Ya fito lokacin gwamna da huɗu da ƙungiyarsa ta Abba Goro yake talaka gwamna, iya da gwamna ya taimaki Kano, iya da gwamna iya san Kano, iya da gwamna yana kishin ilimi, kishin lafiya, kishin tsaro. Amma ina tabbata maka mai girma gwamna, a kwamishininka akwai lamba yanda aka shiga yanzu aka yi petition aka soke wannan ciwon aka dakatar da su na Bebeji da na Bagwai da na Rogo. Wannan aiki yayi kyau. Speaker kana na gwamna kuma kana akwai yan al'umma, musamman ta na Bagwai. Wannan ciyaman na Bagwai local gamma, wallahi da mun gaya maka duk abin da zaka zo ka kwaje ƙarshe, domin abubuwan da kai a Bagwai mai girma gwamna turo kayan aiki, amma a Bagwai local gamma kai a musamman garin yamma ka je ga wannan aikin da ciyaman ɗin yayi babu shi. Ka je Bagwai ka tambaye kasuwar Bagwai me suke ciki, ka je Bagwai ka tambayi focus ɗin Bagwai me suke ciki, ka je Bagwai ka tambayi yan jami'a me suke ciki, ka je Bagwai mu zaɓin mu na Bagwai ga wanda ayyuka wannan ciyaman ɗin ya zo yi irin kuɗin ka tura masa. Yau gashi yan gwamna na Bagwai masu kishin ƙasa an yi birshin kuma, domin ina tabbatar maka inda abin arziki ba za faɗa ba. Da aka bi gina gwamna irin su a Jabar Garko, irin su Warsa Sabo masu ƙaunarka, irin su wannan speaker, wallahi su ce ƙaunarka. Dole ka zo ka zage rakin ajiyunka ka tabbatar da masu ƙaunarka. Duk wanda ba za su yi ba, akwai cawon ma za mu zo mu kawo musu ma. Wallahi duk wani can ba zai fito talantin ba, bai talan Abba ba, bai tafi mutane ba, za mu zo mu ga Abba a su.
Irin waccar badagala da Honorable Nasir Baba Gato ke ambatawa ne ya sanya Salisu SP Sani Mai Nagge ke zuwa da wasu kalaman haƙurƙurtarwa a madadin ƙungiyar Gwale First Abba Go Again.
A madadin Nasiru Ado Gwale, jagora jigo na ƙungiyar Gwale First Abba Go Again, yana wa dukkanin ilahirin members da shugabanni na wannan ƙungiya bangajiyar taro da aka yi da shi mai girma Cire Manyola Umar Faruk Mai Dattako. Don haka a madadin Nasiru Ado Gwale da injiniya Abdullahi Ibrahim Rogo Protocol, ana yi wa kowanne memba na wannan ƙungiya da shugabanni bangajiya tare da fatan koma ya kowa gidansa lafiya. Abin da dai Nasiru Ado Gwale ya ci gaba da sanar da mu cewa kowa ya koma loko da sako ya ci gaba da tallan mai girma gwamna da ragowar wa'inda za a zaɓa a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta mu ta APC. Haka shi ma jagora injiniya Abdullahi Ibrahim Rogo muna yaba masa, mu shugabanni na wannan ƙungiya, bisa tiritiri da yake da wannan ƙungiya. Duk sanda muka motsa, jagora protocol zai ba mu gudunmawar da ya kamata a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Ado Gwale. Mai girma gwamna, kana da ɗan amana cikakke Abdullahi Ibrahim Rogo tare da jagoran wannan ƙungiya tamu Nasiru Ado Gwale. Shi ma Ciro Manyola muna yaba masa karɓa da ya mana kuma alƙawarura da ya mana. Kuma a matsayina na PRO wannan ƙungiya, Ciro Manyola, ga roƙo da zan yi gare ka da yan wannan ƙungiya. Muna son wannan ƙungiya ka ɗauke mu ka kam ka kai mu gurin mai girma Nuhu Ribadu, ka nuna masa muhimmancin wannan ƙungiya daga karamar hukumar mai girma gwamna take, kuma ka nema mana mota bus a hannunsa saboda zirga-zirgar wannan ƙungiya, domin Nasiru Ado Gwale shi ke ɗaukar ɗawainiyar komai. Duk inda za mu za a nemo motoci da private da na hayar. Saboda haka muna roƙo shi Nuhu Ribadu ya nema wannan ƙungiya mota bus. A ƙarshe in sanar da mutanen Rimin Zakara, duk wani bayani da za ku ji na gurin mutane masu gurutsoma ku yi watsi da shi. Magana ta gaskiya, jagora Bababu ya ce in sanar da ku nan ba da daɗewa ba mai girma gwamna zai zo ya ba wa kowa gurinsa. Da abin da mai girma gwamna iso za a baka diyarka da kuɗi. To tunda mutane sun tsagu, ya ce a sanar da ku nan ba da daɗewa ba mai girma gwamna zai zo ya sallamu kowa, kuma idan ya ba da diya daga baya zo ya ba da kuɗin. Kuma ku daɗa yi wa wannan bawan Allah Baba Hagu addu'a da shi da mai girma kwamishina na nan Abdul Jabbar Garko, domin kullum ba dare ba rana tashin su ga an kammala wannan ayyuka naku ku mutanen Rimin Auzuna. Saboda haka ku taya su da addu'a. Kuma wani abun ƙarin armashi, yan awon igiya da suka sayo da mutane filaye ba bisa tsari ba, shi ma a nan mai girma gwamna ya kafa kwamiti bisa jagorancin Baba Habu a bincika duk mutumin da yi irin wannan, gwamnati ba ta ƙyale.
Da kalaman na Salisu SP Sani Mai Nage za mu yi duba kan batun bayar da filaye da gwamnan Kano ya yi ga masu taimaka masa, inda hadimin sa kan harkokin yada labarai Honorable Babban Alhaji Sagagi ke zuwa da faɗin da sannu kowa zai sharbi roman demokaradiyya.
Muna gode mai girma gwamna da ya gwangwaje mu da filaye masu tsada, masu girma, masu daraja, wanda ya bamu mu SSA da SA da SSR da PA, wanda ya gwangwaje mu da filaye. Muna gode masa, ba a taɓa yi a jihar Kano ba. Wannan kwaikwayo ne ga mai girma gwamnan jihar Kano. Muna gode masa, muna gode masa. Kuma insha Allahu duk wanda ta gomashin mai girma gwamna bai zo masa ba, ko dan jam'iyya ko dan jihar Kano, in Allah da ta gomashi zai zo masa, kuma za a ci gaba da aikin alheri. Kuma muna roƙon Allah ya maimaita gwamnan Kano. In yi ta'aziyya ga dan uwanmu, abokinmu Kosan Waka, wanda aka fi sani da Kosan Waka, masoyin Abba Gida Gida, masoyin wannan tafiya ta jam'iyyar APC, wanda Allah Ubangiji ya ɗau rayuwarsa. To Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana yi wa iyalansa ta'aziyya da dukkanin al'ummar Katsina da al'ummar jihar Kano. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa yana aljanna, kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Wannan kullum abin da muke faɗa kenan, kowa da Allah da Annabi ya iya bakinsa, ya iya harshensa, a dinga faɗan magana wacce za a kai wa al'umma saƙo mai kyau, ba a dinga cin mutunci, cin zarafi ba, ko kuma a dinga turo wasu, ko ka turo yaranka su ci mutuncin wani, su ci mutuncin shugabanni, su ci mutuncin jagorori saboda kai ka burge wani. To rayuwar gata nan dai kuna gani muna tare da shi, gashi Ubangiji ya ɗauransa. Don haka muna so da al'ummar jihar Kano, kowa duk mai magana a rediyo ko social media ya san irin maganganun da zai dinga faɗa.
Ba wai iya Honorable Babban Alhaji Sagagi da ke zaman hadimin gwamnan Kano ba, hatta 'yan jam'iyyar na ƙasa irin su Ibrahim Ismail Gulu, lakabin Alaramma, na cewa sun gamsu da kamun lodayin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Muna gode al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda suke ta'addu'o'i, suke nuna farin ciki su da jin daɗi da abubuwa na arziki da suke sharɓa a wannan gwamnati ta mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abba mai faɗa da cikawa, Abba wanda yake saka talaka na ƙasa wanda bai isa izo ba izo ya ji karɓi kayan alheri, ya ji daɗi, ya ta'addu'a da shi da 'yan uwansa da iyalansa. Wannan irin wannan jagoranci, irin waɗannan shugabanni su muke ƙauna, muke fata su ci gaba da jagorantar mu. Gwamna Abba, da ikon Allah da yardar Allah za ka maimaita kujerarka 2027 da yardar Allah.
Ka ce al'umma suna sharɓar wani demokradiyya, kamar me da me suka?
Sosai kuwa, al'ummar jihar Kano, musamman 'yan akwatuna, talakawa na ƙasa na gindin akwatu, sun karɓi filayen su jiya, sun ji daɗi, sun yi addu'a, sun kwana cikin farin ciki da su da iyayensu da iyalansu. Wannan abu kadai ya isa mai girma gwamna ya maimaita kujerar, domin waɗannan 'ya'yan talakawa da suka dinga ninka masa addu'a kuma suke ta tayi, suke ta tayi dan jin daɗi da alheri da yake sauka. Mai girma gwamna, ka ci gaba da aikin alheri, Allah yana tare da kai.
Yadda ƙorafe-ƙorafen da wasu ke cewa kamar an mai da su saniyar ware.
Ka rabu da ƙorafi, mai ƙorafi ba ka nake ƙorafi ba. Gwamnan jihar Kano yana yin gwamnati da kowa, baya ware kowa, kowa nasa ne, kuma wannan ita ce za ta kai shi ga nasara da yardar Allah.
Ibrahim Ismail Gulu ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da jagoran 'yan gwagwarmayar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ya shigo da godiya ga gwamnan Kano bisa rabon takin zamani ga manoma a madadin Honorable Abdullahi Ɗayyabu Jiti.
Wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mazaɓar Tsakuwa, wanda yake shine shugaban ƙungiyar nan ta APC Yusuf Banga na mazaɓar Tsakuwa, Abdullahi Ɗayyabu Jiti, ina cikin shugabancin ƙungiyar APC Yusuf Bangar na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mazaɓu 15, garin Dagaci 31. Abdullahi Ɗayyabu Jiti a madadinsa ya ce a zo a gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya raba taki 44 local government ƙarƙashin jagorancin kwamishina Dr. Danjuma Muhammad Yankatsare. Abdullahi Ɗayyabu Jiti ya ce Allah ya saka Dr. Danjuma Muhammad Yankatsare da alkhairi, Allah ya saka shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Sani Ahmad Mai Rago da alkhairi, ya raba taki mazaɓu 15. Abdullahi Ɗayyabu Jiti ya ce a godewa dattijo tsoho kagajiya kaga yau baba. Abdullahi Ɗayyabu Jiti ya ce a godewa Alhaji Rabi na Gogo Gano sasarin APC, ka raba taki ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar tarayya Abba Makama Gano, kowa ya samu taki, alhamdulillah, alhamdulillah. Abdullahi Ɗayyabu Jiti ya ce a gaya wa 'ya'yan ƙungiyar nan ta APC Yusuf Bangar mazaɓu 15 taki da kwamishina ya bayar a raba wa 'ya'yan ƙungiyar, an fara rabawa, amma wasu dalilai da wasu matsaloli suka sa aka tsaya da sannu. Abdullahi Ɗayyabu Jiti ya ce 'ya'yan ƙungiya ku yi haƙuri, ana nan ana tattaunawa tsakanin kwamishinan gona Dr. Mahmud Yankatsare da Alhaji Rabi'u na Goga Gano domin samo barware bakin zaren na ƙulle-ƙulle da wasu suka yi a jam'iyya, a cikin ƙungiya. An Allah ya soya da nan ba daɗewa ba za a zo a baiwa kowa takinsa a cika she gurbin mazaɓu 15. Mun gode, Allah isaka da alkhairi.
Daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ke wancan albishir, za mu dawo ƙaramar hukumar Birni, inda shugaban ƙungiyar Honorable Sagir Koki Go Again, matashi baban nan Kira Alkantara, ke wani gargaɗi game da masu ganin baiken wakilcin na ƙaramar hukumar Birni a zauren majalisar tarayya.
Ina kira ga kwamishinan kwamishinoni Ibrahim Waiya da ya ja kunnen TJ Bakin Dogo, kar ya zama maka ɗan kuka a siyasar jihar Kano, saboda billahi azimu babu wani ɗa da zai zo ya taɓa Injiniya.
Sagir Koki a siyasa mu zuba wa mai gidansa ido. Shi isa muke jan kunnen TJ Bakin Dogo, kuma muke kira ga kwamishinan kwamishinoni Ibrahim Waiya ya ja kunnensa a ƙaramar hukumar Birni. Injiniya Sagir Koki, billahi azimu babu inda alherin injiniya bai shiga ba lungu da sako a ƙaramar hukumar Birni. Injiniya Sagir Koki, kai TJ ka je ka tambaya a Abuja, babu wani sakto da Injiniya Sagir Koki sama da mutum biyu uku bai wa hanya sun samu ofa ta aiki ba. Shi Injiniya Sagir Koki ba irin 'yan siyasa nan bane da suke yin riya a siyasance, in suka yi abu sai sun zo suna ta kwakwazo. Kuma da kake maganar 'yan social media, muna kashe kamar miliyan 2 da wani abu a shekara, wai ana ba da menene da menene. Billahi azimu TJ, ka fita daga idanunmu mu rufe, ka koma karamar hukumar Nasarawa, can ne karamar hukumar ka. Mu nan karamar hukumar Birni muna ganin mutuncin jagororinmu, muna ganin mutuncin memban mu, memban mu yana abubuwan alkhairi. Kai, a karamar hukumar Birni ne fa yaro ɗan shekara 35 40 ya ga kwalta a inda bai taba ganin kwalta ba. Injiniya Sagir Koki ya mana titi sama da 27 a karamar hukumar Birni, kuma ka zo ka rinka wasu ƙananan maganganu. To muna jan hankalin mai girma kwamishinan yaɗa labarai Wayya yawa TJ Bakin Dogo magana a daina amfani da shi ana cin mutuncin mai girma memban mu Injiniya Sagir Koki. Billahi azimu ba za mu bari ban aka ci gaba da irin wannan a jihar.
Gabar da baban nan kera Alkantara ke faɗin hakan, sai ga mabiya jam'iyyar NDC na cewa sun shirya tsaf wajen kawo sauyi a zauren majalisar tarayyar, musamman da Abubakar Waradu Sheka ke irin wancan tambihi a ƙaramar hukumar Bichi.
Ko iyaka Honorable Saminu Amuma Bichi mai sana'a, ka gode Allah. Abin da ake gani Abba Bichi yayi ƙarfi, to Abba Bichi bai yi ƙarfi ba. Saminu Abuba Bichi kai ake a ƙaramar hukumar Bichi. Duk kuɗin da Abba Bichi yake da shi da kuɗin da ya shirya zai harkan nan, mutanen karamar hukumar Bichi sun nuna ba kuɗin sa suke so ba, ba sa son sa. Honorable Saminu Amuba Bichi mai sana'a, NDC Kwankwasiya, muna so mu ga mutanen jihar Kano da Najeriya da ma arewa gaba ɗaya, a karamar hukumar Bichi ba za a yi Abba Bichi ba. Saminu Amuma Bichi mai sana'a ake, shi yake san mutuncin su, yake daraja su, yake girmama su, ba shi da girman kai. A wannan karan ba za a yi APC a karamar hukumar Bichi ba. NDC Kwankwasiya, Honorable Saminu Amuma Bichi mai sana'a, da yardar Allah sai ka ci zaɓen ka a majalisar tarayya. Obi zai ci zaɓe, Kwamarat Aminu Abdulsalamu, NDC ta zo, APC ta tafi. Da ikon Allah ba za ku ci zaɓe ba. Abba Bichi ka gama, ka yi tenuwa biyu, yan Bichi sun ce ba sa yin ka. Da abin da zaka zo da shi da abin da zaka yi musu aiki baya hana faɗuwa. Kuma da yardar Allah Saminu Amuba Bichi mai sana'a kai ne dan majalisar tarayya a karamar hukumar Bichi. Babban PA Sagiri Dan Alaji ya ce mu gode mutanen Badime yadda kuka fito kuke nuna ƙaunar ku a gurin Honorable Saminu Amuma Bichi mai sana'a. Kuma da yardar Allah za a ci zaɓe, za a zo muku da tsari, za a zo da ci gaba kala kala. Da ikon Allah abin da aka zaɓa shi za a tabbatar. Ko yau aka sa zaɓe Abba Bichi ya faɗi, ba a yin sa. Saminu Amuma Bichi mai sana'a ke. Muna gode Allah, muna gode mai girma Rabi'u Musa Gwangwazo. Ita kuma Kwankwasiya da Kabiru Gaya da Rufa'i Sani Hanga, dan kun fita ku kaɗai kuka fita, ba ku da 'yan dangwale, a'a yin ku ba za ku ci zaɓe ba. Kai kar ka 16 baka aiwatar da komai a garin yankin Kano ta Kudu ba. Rufa'i Sani Hanga, arzikin Kwankwasiya ka ci, taka ta ƙare a siyasa, ba abin da zai. Muna gode Allah a ƙaramar hukumar Kumbotso akwai Habu Zidan, shi yake ba tsarin Kwankwasiya gudunmawa, kuma da yardar Allah ya tama ya ci gaba da ba da gudunmawa a tallata Kwamar Aminu Abdulsalamu da yan NDC, kuma yake sa kuɗin sa tsarin Kwankwasiya, kuma za mu yi nasara da yardar Allah. Ƙaramar hukumar Bichi an gama. Saminu Amuma Bichi mai sana'a, da izinin Allah sai ka ci zaɓen.
Da alama dai kalaman na Abubakar Waradu Sheka na bisa turba, la'akari da yadda wasu wakilan majalisar tarayya na jam'iyyar NDC ke ci gaba da saukewa al'umma ta goma shan alkhairi, wanda cikin salansa na ci gaba da tallafa wa matasa da mata da kuma samar da ayyukan raya ƙasa. Wakilin ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, ya gwangwaje matasa 32 da baburan hawa haɗi da kekunan ɗinki 55 ga mata, inda yayin wancan taro aka jiyo shi na cewa da sannu kowa zai karɓi nasa a waɗancan yankuna.
Ina gode wa babanmu, jagoranmu, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda duk wani aiki da muke yi aikinsa ne, kuma koyi muke da kuma tarbiyyar da ya bamu da yadda ya ɗora mu cewar in mun je mu taimaki al'ummar jihar Kano. Gashi cikin yadda Allah mun zo muna taimakon su al'ummar jihar Kano. Wannan abu yana mana daɗi ƙwarai da gaske. A yau ni ina cikin farin ciki, ina jin daɗi because yau a rana ce ta bakwai da muke yin empowerment. A can farko mun fara tun lokacin da kuɗi na Sani Wakil na siyo motoci da babura, aka zo aka raba al'umma.
Bayan haka zo mun ƙara yi wanda muka yi a can hanyar Wudil, mun ba wa mata mutum 60 empowerment. Wannan ma kuɗi na ne na aljihuna na ɗauki nauyinsu su je su yi karatun lafiya su 60, wanda kowa ya san yadda karatun lafiya ne yake da tsada. Wannan lokaci muka zo muka sami yan social media, muka gwangwaje su, muka ba su kwamfuta, muka ba su wayoyi domin su inganta aikinsu. Hakanan muka sake yin empowerment. Sannan ma wata ɗaya da ya wuce mun yi, waɗansu ba su samu ba, da muka ce musu su yi haƙuri, in na yi tafiya na dawo za a ƙara yi. Wasu gani suke kamar ba zai yiwu ba. A cikin yadda Allah ranar ta zo tamkar ma ba a yi wancan ba. Kuma wanda duk ya yi haƙuri za ka ga cewar in Allah ya yarda lokaci ne kawai zai zo ya karɓa abinsa. Don haka muna gode wa dukkanin al'umma da suke wannan wuri, wanda za mu ɗauko zunzurutun matasa mutum 32 yau mu ba su baburan hawa, mu ɗauko mata iyayenmu mutum 55 mu ba su kekunan ɗinki domin su je su yi sana'a, inganta rayuwarsu da na 'ya'yanmu da ƙannanmu baki ɗaya. Ina godewa shugaban jam'iyyar Ungogo saboda baya bacci wajen tiritiri da irin waɗannan harkoki namu, ba dare ba rana, an ka kira shi baya gajiya, tare da takwaransa na ƙaramar hukumar Minjibir. Za mu kewaya lungu da saƙo mu tabbatar da cewa mun yada jam'iyyar NDC, kuma idan Allah ya yarda mu za mu fara kawo ƙuri'a a jihar Kano.
Honorable Sani Adamu Wakili kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wanda kammala jawabinsa ne kuma sai aka jiyo guda cikin waɗanda suka amfana kuma shugabar matar jam'iyyar NDC a mazaɓar Rijiyar Zaki, Hasiya Muhammad, na godiya a madadin matan ƙaramar hukumar Ungwaggo.
Mun gode wa Allah da ƙoƙari da jajircewar Sani Adamu Wakili, ɗan gwagwarmaya ne kuma jajirtacce kuma ɗan halaliya goga, jajirtaccen ɗan Kwankwasiya wanda baya cin amana kuma baya butulci, wanda mazaɓanmu Ungwaggo da Minjibir bi iznillahi ta'ala kafin 12 rana wallahi insha Allah rabbi ya kai kujerar.
Da me kika amfana?
Na amfana da keken ɗinki da yara za su amfana, ni ma amfana, kuma sannan da wata makociya ta 'yan gwagwarmaya ita ma ta amfana da keken ɗinki. To kaga ba mu da abin da mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara bashi sa'a, ya daɗa jajircewa, ya ƙara ɗammara da kyautatawa mata da yake, ya ƙara fito da mata. Da mu yanzu a Ungwaggo da Minjibir ba mu da ƙorafi insha Allahu rabbi.
Hasiya Muhammad kenan yayin karɓar tallafin keken ɗinki daga Honorable Sani Adamu Wakili. Irin wannan dai ta faru a ƙaramar hukumar Tarauni, inda nan kuwa ɗan takarar majalisar jiha Honorable M Nasir Ja'oji ne ke nasa tagomashin ga al'umma. Har ma Comrade Khalid Fara'a ke cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Da abubuwan da muke faɗa na halayensa na irin wakilci da kuma jagorancin da zai yi karamar hukumar Tarauni akan daidai suke, domin tun yanzu idan ka ɗauka M Nasir Ja'oji shine mutumin da a damunan nan ya ɗauki mutane kimanin mutum 1,500 a karamar hukumar Tarauni, ya ba su takin zamani kyauta, wanda takin zamanin nan idan a kasuwa zaka saye shi kusan naira 50,000, 40,000 da wani abu, amma ya ɗauka kyauta ya ba su, ya ce kuma kar wanda ya karɓi ficikar kowa, kar wanda ya ba wa kowa ficika. M Nasir Ja'oji baya ga haka kullum cikin hidiman al'umma yake. Yanzu a wannan kwanakin M Nasir Ja'oji akwai makaranta ta Science College da ke Gyaɗi-Gyaɗi, an yi taron yaye ɗalibai a makarantar nan, ya ɗauki naira miliyan 2 cash ya ba wa makarantar nan domin a ci gaba da bunƙasa harkar koyar da koyarwa a makarantar nan. Akwai ɗaliba wacce ta fi kowace hazaƙa da ƙwazo a wannan cikin ɗaliban, haka ya ɗauki zunzurutun kuɗi naira miliyan 1 ba wannan yarinyar. Baya ga haka M Nasir Ja'oji ya je gidan ta'aziyya, ya sadar da ta'aziyya a gidan Alhaji Sale Cinade bisa rasuwar mahaifiyarsa. Baya ga haka M Nasir Ja'oji ya je ya wakilci ko kuma ya halarci sauka Alƙur'ani a unguwar Daurawa, inda ya ɗauki naira 300,000 ya basu. A makarantar Kundila inda aka yaye ɗalibai, M Nasir Ja'oji ya ɗauki naira miliyan 1 ya ba wa makarantar nan don su bunƙasa al'amuransu da kuma sauran wasu buƙatu da suke da shi. M Nasir Ja'oji a cikin unguwa uku cikin gari ya ba da naira 200,000 domin a gyara transformer. Wannan al'amari ne na mutane wanda ya shiga ya goya musu baya.
Baya. M Nasir Ja'oji shine mutumin da yanzu haka ya ɗauki ko wani bawan Allah da yake da paralyze, ya ɗauki gudunmawar naira 200,000 ya bashi don ya bunƙasa lafiyarsa, shi ma ya kuma rage raɗaɗin da yake damunsa.
Comrade Khalid Fara'a kenan, ɗan jam'iyyar APC. Idan za a tuna dai, baya-bayan nan an hango yadda masu magana a kafafen yada labarai na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso suka yi wani taro tare da cimma matsayar sanya Mai Juli Sheka a matsayin jagora. Ko da dai ya zuwa yanzu za a iya cewa batun ya bar baya da ƙura, musamman da wasu mabiya jam'iyyar da suka biyo gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke cewa da sake dangane da wancan sabon tsari, har ma guda cikin su Rabiu Mai Ruwa Lakwaya ke wasu kalaman hankali da rami ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
A bisa haɗin kai da kace a je a yi, to mu mun yadda a zo a haɗa kan nan da mu da mutanen nan na tsohuwar jam'iyyar APC da mu da muka to sababbi. To lillahi wa rasulihi, mutanen nan biyo su, mu da muka zo tsarin nan muna da yawa. Mu muka yi tallan nan tun asuba, muka tallata wannan jam'iyya tun muna Kwankwasiya. Allah ya ba mai girma gwamna nasara, muka zaɓi ɗan majalisar tarayya Honorable Idris Ɗan Kawu, muka zaɓi Mudansir zuwa ciki, muka zauna aka yi ciyaman ɗin nan na ƙaramar hukumar Kumbotso, muka ja gefe muka tsaya domin ba a ce ku zo ba. Amma yanzu Ali Musa Haduwoka ya ce ku zo a yi tafiyan nan tare. Mutanen nan da aka ɗebo kawai sai ji muka sun yi shugabanci, muka je muka ce ba mu yarda da wannan tsari ba. A cikin mu da muka taho tare, mutum ɗaya suka ɗauka, shine Abba ɗan autan Kwankwasiya. Shi ma ya dangwarar da mukamin, ya nuna musu cewar abin da aka yi ba a yi daidai ba.
Amma anya ba a ce kamar za ku shigo da wata sabuwar rigima ne ga misali siyasar karamar hukumar Kumbotso, bayan ana ganin watakila an ɗinke duk wata baraka tsakanin ku masu magana a rediyo?
Wasu babba da jaka ne guda uku, akwai wani kore a ciki, akwai wani mai duhu, akwai wani mai bulu-bulu. To saboda haka abin da muke so mu Suna nan a cikin karamar hukumar Kumbotso, gani suke ma wai ka yi rikodin ka tura musu.
Ina suke su waɗannan mutane?
Mu 'ya'yanku ne, su da muka ba gudunmuwa yadda ma mu 'yan rediyo bane ba. To abin da muke so mu gaya muku, idan muna harkar rediyo za ku gani, idan ba ma yi za ku gani. Memba ya sani, dan majalisar jiha ya sani, mai girma gwamna ya san da wannan rikodin din da duk muke yi. To ku su waye ku za ku ce wai ku ne tsofaffi? Jam'iyyar nan insha Allah za ta kai labari, za mu cinye zaɓen mu gaba ɗaya. Amma dai wannan Ya muna ganin ka da girma da mutunci, mun zo mun durƙusa mun bi ka, ka nuna mana wai murƙushe mu za ka yi.
rabuwar kan?
Mu ba yaƙi muke so a yi a mu da kuturin bawa ba. Mu muka zo muka kawo 'yan majalisun nan, muka kawo mai girma gwamna. Mutanen nan fa kullun yaƙar tafiyan nan suke, wai yau su ne a gaba. To mai girma ciyaman, mun ji suna magana wai zaka bada ofis, zaka bada wane ne. To aljihunsu suke so su buɗa, mu kuma abin da muke so a yi daidai.
Honorable Rabiu Mai Ruwa Lakwaye kenan, ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.